بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. A yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na ilimi, Fitilar Rayuwa Academy, wanda ni Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban. Dan uwan da ya karfafe mu fara wannan karatu, Muhammad Sani Bello, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan kuma darasi ne na physics, kuma a yau za mu fara karatu a abin da ake kira heat and internal energy ne. Ma'ana, wannan shine bidiyo na farko akan heat and internal energy. So dama mun gani a mechanics cewa physics yana da chaptoci guda biyar, ma'ana yana da branches, bangarori biyar. Na farko shine mechanics and general physics, na biyu heat and internal energy, na uku electricity and magnetism, na huɗu shine waves and optics, na biyar kuma na ƙarshe shine nuclear and atomic physics. So a karatunmu da muka yi daga bidiyo na farko har zuwa na 26, mun yi karatu ne akan branch na mechanics and general physics. To yau kuma za mu shiga chapter ko kuma branch na biyu, shine heat and internal energy. To idan aka ce heat, wai me ake nufi da shi? So ga definition: heat is defined as the form of energy that moves from one point to another as a result of temperature difference between them. Ma'ana, shi ma heat da muke gani energy ne. Dama kowa zai iya gane definition ko ya tuna definition ɗin physics. Mun ce is a branch of science that deals with the study of matter in relation to the energy content of the matter. Duk abin da muke magana akan matter, what energy za a iya samu a jiki ne. So mechanics, mun ga akwai mechanical energy, shi kuma heat aka ce mana is an energy wanda ke moving, yake tafiya daga wani waje zuwa wani waje as a result of temperature difference between them. Idan dai temperature su ya bambanta, to zai tafiya daga inda ake da temperature mai yawa ya tafi inda ake da temperature mai wanda ya kaɗai. Sannan kuma unit ɗin shi, tunda mun ce is an energy, to unit ɗin shi shi ma is joule, which is the unit of joule, kamar yadda mu gani a mechanics. Muka ce kuma shi heat ɗin nan, tunda dai energy ne, it has ability to do different works. Tunda dai mun ce menene energy? Energy is the ability to do work. To da yafo tunda an ce heat shi ma is a form of energy, so it means zai iya yin ayyuka daban-daban. Misalai na ayyukan da shi heat yake shine yana generating electricity, yana samar da ƙarfin wutar lantarki, aiki ne. Sannan kuma yana moving ɗin locomotive engines, ma'ana akwai injina da aka yi na da can kamar jirgin ƙasa da ake kiran shi locomotive train. Ma'ana ana haɗa wuta ne using coal, mai amfani da coal a haɗa wuta, wannan zafin shi ke sarrafa shi wannan locomotive engine ɗin. Sannan kuma ana amfani da heat, waɗansu daga cikin ayyukan da yake shine ya narka metals, ya narka ƙarafa. Sannan kuma yana da waɗansu ayyuka na daban. Kawai dama duk ƙoƙarin shine mu tabbatar cewa heat is an energy, da yafo ashe zai iya yin aiki. Sai muka kawo misalai na ayyukan da shi heat ɗin zai iya yi. To abu na gaba da ya kamata mu gani, sai mu ce to shi menene temperature? Saboda yanzu in a Hausa ka ce wa mutum heat, ya fassara maka zai ce zafi. Idan ka ce mai temperature ma zai ce maka zafi. Amma a science ɗaya ne? A'a, ba ɗaya ba ne. Shi temperature is the degree of hotness or coldness of a body. Ma'ana shi temperature wani parameter ne da ke nuna mana yawan zafin abu ko yawan sanyin shi. Ba shi ba ne zafin, ba shi ba ne energy din. Shi kawai ma'auni ne na mene da ke nuna yawan zafin ko ƙarancin zafin a jikin shi body din. To shi ne muka ce to ashe heat kawai parameter ce, ma'auni ne da yake nuna mana level of heat, yawan zafi kawai da ke jikin abu, amma ba shi ba ne zafin. To shi temperature ɗin, tunda mun ce shine ma'aunin zafi, yana da SI unit, Kelvin. Amma kuma banda Kelvin ɗin nan, ana measuring, ana auna heat da waɗansu unit ɗin. Ɗaya daga cikinsu shine degree centigrade ko kuma a ce degree Celsius.
Wanda ake rubuta shi kamar haka. Wannan zero din a sama yake, shine degree din, C din kuma shine centigrade ko kuma Celsius. Sannan kuma ana auna shi da degree Fahrenheit. Shi ma zero da ke sama degree, F kuma shine Fahrenheit. Da Celsius din nan da Fahrenheit duka sunayen scientist ne. Ya shi Kelvin din sunan scientist ne wanda suke bincike a wannan bangaren. Don a girmama su sai aka bashi unit din. To ashe yanzu za mu iya kawo wannan table din da zai gaya mana mahimman bambance-bambance da ke tsakanin heat da kuma temperature. Bambanci na farko muka ce shi heat is a form of energy, energy ne kamar yadda magani, amma shi ko temperature indicator ne, manuni ne da ke nuna mana yawan heat energy da ke jikin body. Idan temperature ya sama, to ashe akwai heat da yawa. In ya ƙasa kuma, akwai heat kaɗan kenan. Bambanci na biyu kuma shine unit. Shi heat ana measuring din shi in joule, tunda mun ce energy ne. Shi kuma temperature ana measuring din shi ko dai in Kelvin, shine SI unit din shi, kuma ana measuring din shi in Celsius ko kuma degree Fahrenheit. To what are the effects of heat? Ma'ana wani abu da wani abubuwa ne shi heat ke haifarwa, yake jawowa, effects din kenan. Heat yana jawo abubuwa da yawa. Ɗaya daga cikinsu shine change of state. Abin da ake nufi da change of state, mun san matter tana da state guda uku, ko dai solid ne, ko liquid, ko kuma gas. To idan aka yi amfani da heat, za ka iya ganin solid, abin da yake daskararre, ya narke. Misali, da za ka samu karfe kamar dalma ka dinga zabgara mai wuta, zai narke ya zama ruwa. Kun ga ya changing of state from solid to liquid kenan. Da za ka samu kankara wadda take ita ma solid ce, kana fito da ita daga cikin fridge ka sa ta a cikin tukunyar ruwan zafi, yanzu nan za ta narke, ta canza daga solid ta koma liquid. So therefore heat yana kawo change of state. Abu na biyu da heat ke kawowa shine change in temperature ko change of temperature. Idan ka kawo heat ka zuba a wuri da yawa, sai temperature ya sama. Idan kuma ka cire heat daga jikin abu, sai temperature ya ƙasa. Therefore ashe heat yana kawo change in temperature kenan. Abu na uku da yake kawo shine change of resistivity. Shi abin da ake cewa resistivity shine yawan inda karfe ke barin wutar lantarki ta shiga cikin shi. Duk abin da ke da resistivity mai yawa, so zai dinga barin wutar lantarki kaɗan ne ta wuce. Idan kuma resistivity ɗin shi ba shi da yawa, to zai bar wutar lantarki mai yawa ta wuce. So idan temperature ya canza, ana iya samun canjin resistivity. Kamar in ka samu good conductors, duka metals kenan, idan kai heating ɗinsu za ga resistivity ɗinsu karuwa yake. Amma idan ka samu semiconductors yan group 3, su kuma in kai heating ɗinsu za ga resistivity ɗinsu raguwa yake. Another effect na heat shine expansion or contraction. Za ka ga abu in aka dafa shi ya ji wuta, yana ƙara kumbura, ya ƙara faɗi da girma, ko kuma idan ya sanyi sai ya takure. Yanzu akwai ƙarafa wanda in kai heating ɗinsu za su buɗe, in kuma suka yi sanyi sai su dawo siffar su ta asali. Therefore yana kawo expansion ko kuma contraction, ƙaruwan girma ko raguwan girma. Sannan kuma heat yana kawo change in solubility, narkewa. Yanzu da za ka ɗauki siga sai ka zuba ta a cikin ruwan sanyi, za ka dinga ganin kurakuranta a ƙasa, za ta ɗauki lokaci kafin ta narke. Amma kana zuba ta cikin ruwan zafi, za ka neme ta ka rasa, ta narke. To ashe heat yana kawo mene? Change in solubility. Idan heat ya karu, narkewa ya zo da wuri. An kuma heat ya ragu, narkewan shi kuma shi ma ya ragu. To what are the scales? Ma'ana menene ma'aune, menene units da ake measuring in temperature? Tunda mun ce temperature shine degree of hotness ko coldness ko kuma coldness. To mun faɗi cewa SI unit ɗin shi shine Kelvin. Sannan mun ce kuma ana iya measuring heat in degree Fahrenheit, sorry, degree centigrade, shine degree Celsius. Sannan kuma ana measuring heat a mene? Degree Fahrenheit. Ma'ana yana da unit guda uku. Kelvin shine SI unit, sauran kuma ana amfani da su suma. To bari mu fara kallon degree Celsius. Ita kankara wadda take ta pure water ne, ruwa ne, babu wani abu wanda ba ruwa ba a cikin shi, idan tana kankaranta, temperature ta in ya koma 0 degree Celsius, to a nan ne za ta fara narkewa idan kana amfani da degree Celsius. Shi kuma ruwa mai kyau, temperature shi in ya kai 100 degree Celsius, a nan ne zai fara boiling, ya fara tafasa, in dai pressure din atmosphere Yana nan a normal value ɗin shi na 760 millimeter of mercury. Amma idan da za ka yi amfani da ma'aunin degree Fahrenheit ne, to sai mu ce shi kuma duk lokacin da ka samu kankara ta pure water, to idan temperature ɗin ta ya koma 32 degree Fahrenheit, a lokacin ne za ta fara narkewa. Amma idan kuma tafasa ne, idan temperature ɗin ta kai 212 degree Fahrenheit, to anan ne za ta fara tafasa, in dai temperature, I mean pressure, atmospheric pressure bai canza ba, yana nan a 760 millimeter of mercury. To abu na gaba da zamu gani shine ya ake canza temperature daga degree Celsius ai converting din shi ya koma degree Fahrenheit. Inda ake kawai aka baka value din in Celsius, sai ka ce plus 273, sai ya koma degree Kelvin. Bari mu ɗauki misali. Idan da za a baka 27 degree Celsius, in kana so ya koma Kelvin, sai ka ce 27 plus 273, sai ya baka 300 Kelvin. In aka baka 120 degree Celsius, sai ka ce plus 273, sai ya koma 393 Kelvin. Idan aka baka 140 degree Celsius, sai ka ce plus 273, sai ya koma 420 degree Celsius. Ma'ana duk lokacin da temperature ka yake Celsius, sai ka mai adding ɗin 273, sai ya koma degree Kelvin. To idan kuma muna da temperature a degree Fahrenheit amma muna so mu canza shi ya koma degree Celsius, ga formula da ake amfani da ita. Sai ka ce temperature in Celsius is equal to 5 over 9 into bracket temperature in Fahrenheit minus 32. Wannan ita ce formular canza temperature from Fahrenheit ya koma degree Celsius. Idan kuma muna so mai reverse, an ba mu degree Celsius, muna so mai da shi degree Fahrenheit, sai ita kuma formula ta koma haka. Mu ce temperature in Fahrenheit is equal to 9 over 5 times temperature in degree Celsius plus 32. So daga nan kuma sai temperature measurement. Ya ake auna temperature din body? Shi temperature an kana so ka measuring din shi, ana amfani da wani ma'auni da ake kira thermometer. Shi thermometer din ana designing din shi ne, ana kera shi ne, za a yi amfani da waɗansu substances, abubuwa waɗanda properties ɗinsu, ɗabi'unsu yana canzawa duk lokacin da temperature ya canza. So sai amfani da su a dinga duba yawan canzuwan nan nasu, ana faɗan cewa ga temperature. To tunda mun ce ana amfani da ma'aunin thermometer ne, so kala-kala na thermometer guda nawa ake da su? So a wannan level ɗin, manya-manyan kalolin types of thermometer da zamu gani guda biyar. Akwai liquid filled thermometer, akwai kuma clinical thermometer, akwai resistance thermometer, akwai constant volume gas thermometer, sannan kuma akwai thermocouple thermometers guda biyar. Za mu magana a kan su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. So yanzu bari mu fara. Menene su properties ɗin da muka ce na substances da ake amfani da su don a iya measuring, a iya auna temperature? Su wayannan properties ɗin, na farko akwai expansivity. Menene expansivity? Shine ƙara girma. Mun ce dama idan abu ya ji zafi sosai yakan ƙara girma, in kuma ya sanyi sai ya takure. So wannan expansivity ɗin, ƙara girma da abu yake yi ya kumbura, to muna amfani da shi wajen auna temperature, tunda mun san ƙara girman is directly proportional to mene? Temperature. Sannan muna amfani da resistivity. Mun faɗi menene resistivity? Shine barin wuta ta dinga bi ta cikin conductors. Duk abin da yake da resistivity mai yawa zai bar wuta kaɗan ne ta wuce. Idan kuma yana da resistivity kaɗan, zai bar wuta mai yawa ta wuce. So wannan resistivity ɗin ana amfani da shi wajen ƙera thermometers. Sannan kuma akwai pressure change in gas. Mun san gas idan kai heating ɗin suka ɗau zafi, pressure su shi ma yana ƙaruwa in dai volume ɗin su bai canza ba. To ana amfani da wannan pressure change ɗin shi ma a measuring ɗin temperature ko kuma a yi thermometer. Na huɗu kuma akwai electromotive force. Wannan electromotive force in shi ake kira EMF, ma'ana electric energy ne da ke tura current yana tafiya a cikin conductors.
So shi ma na electromotive force ɗin yana canzawa idan temperature ya canza. So therefore ana amfani da shi wajen ƙera thermometers a measuring temperature. To za mu fara da thermometer ta farko, ita ake kira liquid filled thermometer. Ma'ana thermometer ce wanda aka samu wani liquid aka zuba a cikinta, wanda shi wannan liquid in ya ɗau zafi zai kumbura, expansivity kenan. To sai amfani da wannan expansivity ɗin sai a iya gano temperature a kowane level aka samu expansion ɗin. Ita liquid filled thermometer ga hotonta nan, tana da bulb. Wannan bulb ɗin kamar shine mazubi da kuke gani, wanda a ciki ake zuba shi liquid ɗin. A jikin bulb ɗin kuma an jona wani gilashi ɗan siriri, shine glass stem gashi. Sannan kuma an kulle shi stem ɗin da wani babban glass casing wanda a jiki ne ake yin alamu scale da ke nuna temperature ɗin. Me ke faruwa duk lokacin da ka sa wannan bulb ɗin a jikin abu mai zafi ɗin? Idan ya ɗau zafi, wannan liquid ɗin da ke cikin shi sai ya expanding, ya ƙara yawa, sai ya dinga tashi sama. So yawan zafin da ya ɗauka, yawan tashi saman da ya yi, kuma za ka ga reading ɗin a jikin ita thermometer ɗin. Kuma liquids ɗin da ake amfani da su guda biyu ne, ko dai a amfani da mercury ko kuma a amfani da alcohol. Idan aka ce alcohol, 'yan science sun san ba ana nufin wai giya dole ba ne. A'a, akwai wani nau'i na compounds a cikin organic chemistry da ake kiransu alcohol. To yanzu mun ce liquid ɗin da ake amfani da su guda biyu ne, ko dai ka amfani da mercury ko kuma ka amfani da alcohol. To wannan table ɗin zai ba mu kwatance ko kuma comparison, dangantaka da zai nuna mana ɗabi'un mercury da kuma na alcohol. Daga nan za mu san wanne ya kamata mu amfani da shi a cikin liquid filled thermometer a yanayin da muke so. To za mu fara da mercury. Shi yana daskarewa ne duk lokacin da temperature ɗin shi kai minus 39 degrees Celsius. Amma alcohol ko temperature shi zai iya kai har minus 115 degrees Celsius sannan ya daskare. To ashe duk lokacin da kake so ka yi thermometer wanda za ta dinga auna sanyi sosai kamar ƙasashen su Rasha da Turawa inda dusar kankara ke zuban musu, sai ka yi amfani da alcohol saboda ba zai saurin daskarewa ba, zai measuring up to minus 115 degrees Celsius kafin ya daskare. Abu na biyu shine shi mercury baya fara tafasa sai temperature din shi ya kai 375 degrees Celsius, amma shi alcohol da ya kai 78 zai fara tafasa. To ashe duk lokacin da kake so kai measuring temperature mai yawa da ya kai 100, 200, 300, sai dai kai amfani da mercury, ba za ka yi amfani da alcohol ba, saboda shi da ya kai 78 zai fara tafasa. Duk abin da ke tafasa ba zai baka reading mai kyau ba. Na uku shine shi mercury ɗin nan baya makalewa a jikin glass. In yi rising ya tafi sama, temperature na cooling, zai koma gida ya kwanta a cikin wannan bulb din. Amma shi ko alcohol yana makalewa a jikin glass, to sai zama reading din da zaka gani is very poor, ba zai maka fito maka da kyau ba. So ashe a nan wajen ya kamata a amfani da mercury wanda ba ta makalewa ne kenan a jikin glass. Sai kuma na huɗu, shi mercury yana da lower expansivity. Idan temperature ya karu, expansion din shi bai kai na alcohol ba, shi yana da higher expansivity, wajen ya ninka shi wajen sau shida. So ashe a nan sai amfani da alcohol kenan, don muna son expansion din very quick, sai amfani da alcohol inda aka kalli expansivity nasu. Na gaba kuma shine shi mercury does not vaporize, baya canzawa daga liquid ya koma tururi, amma shi alcohol yana vaporizing, ya canza daga liquid ya koma tururi. To a nan ashe za a yi amfani da mercury, shi ke da advantage akan alcohol. Sannan abu na gaba, shi mercury is opaque, ma'ana baki ne, za a iya ganin shi clearly. Shi ko mercury is transparent, I mean alcohol shi transparent, ana iya ganin shi, min haske na iya wucewa ta cikin shi. So da yafo ashe a nan mercury na da advantage saboda kana ganin shi, saboda bakin shi za ga duk level din da yake. Amma wannan sai ya saje da glass because it is transparent. So ashe mercury ke da advantage a nan. Sannan kuma abu na ƙarshe, shi mercury is a better conductor, ya fi conducting electricity ta cikin shi fiye da Mercury is a poor conductor. Therefore ashe anan ma mercury ke da advantage. So wannan table din, depending on me kake so ka yi, shi zai taimake kai deciding in yi amfani da liquid ina ya zama alcohol ne ko mercury. Din na yi bayanin wa'annan guda bakwai din. To abu na gaba kuma shine calibration ko kuma graduation of thermometer. Menene calibration din? Menene graduation? Muka ce calibration or graduation is a process of dividing the length of the thermometer into subdivisions of equal length, each representing equal temperature intervals. Bari in komar da mu nan wajen. Yanzu ai wannan glass stem ɗin nan, mercury zai iya fara expanding tun daga kasan shi har zuwa saman shi. To inda muka iya mararraba shi, mu ce kowanne 1 degree Celsius, 2 degree, 3, har aje 100 ko fiye ma. To process ɗin rarraba wannan shi ake kira calibration ko kuma graduation na thermometer. To idan muna so mu yi calibrating thermometer, that is liquid filled thermometer, akwai abubuwa guda biyu da sai ka samu. Sai ka samu abin da ake kira upper fixed point, sai kuma ka samu abin da ake kira lower fixed point. So menene upper fixed point? Muka ce this is the point that indicate the temperature of steam, temperature din tiriri na ruwa, steam of water, wanda ke boiling under normal atmospheric pressure da muka ce 760 mm of mercury. Wannan mun gan shi tun a mechanics lokacin da muka yi magana akan pressure. So temperature din tiriri kuma 100 degrees Celsius ne, shi ake kira upper fixed point. To sai kuma menene lower fixed point? Muka ce this is the point that indicates the temperature of melting ice of pure water. Ba pure water na leda ba fa, ruwa wanda babu wani gaure a cikin shi. To idan ka yi kankara da shi, temperature ta na komawa zero, to za ta fara narkewa. So wannan 0 degree Celsius din shi muke kira lower fixed point. So yanzu abu na gaba da zamu yi shine wa'annan experiment zamu yi su taimake mu mu samu upper fixed point, mu samu lower fixed point. So ga experiment na samu upper fixed point. Wannan shine arrangement din gaba ɗaya. Wannan dai muna kiran shi Bunsen burner, kamar dai risho ne namu, shi ke ba da wuta. Ita kuma wannan tukunyar ana kiranta hypsometer, wanda gashi tana da wani baki. Amfanin wannan bakin shine idan tiririn yawa ya dinga fita ta nan wajen. A cikinta kuma akwai another tukunya gata, wanda a nan ne ake tafasa ruwan. Duk ruwan da ya yawa a nan bai zama tiriri ya fita ta nan ba, sai ya narke ya zauna ta waje ɗin nan. Sannan kuma ga thermometer ɗin da muke so mu yi calibrating, mun sawo ta ta cikin wannan cork ɗin. Wannan cork ɗin an san katako ne wanda baya conducting zafi ko electricity. Sannan kuma hypsometer ɗin a nan gefen mun makala mishi manometer don measuring ɗin pressure. To menene amfanin shi manometer a nan? Muna so ne mu tabbatar da cewa temperature da wannan yake boiling, pressure ɗin nan is normal atmospheric pressure, 760 mm of mercury. To idan ka sa wuta nan, kaga wannan ruwan ya fara tafasa, tariri zai ta tasowa. To wannan tiririn idan ya gasa jikin wannan ita thermometer, kun ga ban sa wannan ya taba ruwan ba, a cikin tiririn kawai na bashi, saboda idan ya taba ruwan kuma ruwan ya zama yana da impurity, ƙarshen ta boiling point ɗin shi ya wuce 100 ko bai kai ba. So sai ka lura da wannan inda mercury ɗin ya taso cikin stem ɗin, duk inda ya tsaya for a very long time, sai ka yi marking ɗin shi, shi ake kira upper fixed point. To idan za ka yi wannan experiment in akwai precautions, ma'ana akwai wani takatsantsan da ya kamata ka yi, ga su har guda huɗu. Na farko, sai ka yi amfani da manometer don ka iya gano cewa atmospheric pressure ɗin nan fa 760 mm of mercury ne, don in ya wuce ba za ka samu correct result ba. Na biyu, ya tabbatar kana da wannan spout din. Wannan shine bakin nan wanda za ka dinga barin excess steam yana fita. In ba haka ba zai ta narkewa ya zama ruwa, sannan har ya ciko ya kawo error. Na uku kuma, sai ka yi amfani da cork. Wannan ba za ka bari ya taɓa jikin gilashin ba ko kuma ita hypsometer ɗin, sai dai ka sa shi wannan katakon saboda bayi da conductivity. In ba haka ba, ita thermometer nan za ta samu zafin jikin hypsometer ɗin ya ba mu error, wanda mu kuma muna neman zafin steam ɗin ne.
Na huɗu kuma na ƙarshe shine ka tabbatar da cewa shi bulb ɗin nan na ita thermometer, wannan bulb ɗin bai taɓa cikin ruwan ba, saboda idan ya taɓa cikin ruwan zai iya yiwa akwai impurity. Idan akwai impurity, to za a sami error, temperature zai iya zama 100 plus ko kuma ya zama less than 100. Wannan shine inda ake samo upper fixed point. To abu na gaba kuma shine experiment inda za ka yi ka samo lower fixed point na thermometer. Shi kuma ga setup ɗin nan. Za mu samo funnel, shine bututu, kuma bututun nan za mu yi ƙoƙari mu samu wanda na glass ne. Sai mu je mu samu blocks, dunkule-dunkule na kankara, pieces of ice din. Sai ita kuma thermometer da muke so mu samu mata lower fixed point. A nan kasan funnel din sai mu samu beaker, container kenan. To idan ka sa samu thermometer din a cikin funnel din, sai ka zuba gudaddajin kankara su zagaye jikin bulb din. To temperature kankaran shine zai dinga cooling din wannan har sai ya zama shi ma yayi temperature din shi ya kuma zama 0 degrees Celsius. To sai ka duba level of the mercury a cikin stem ɗin nan. Duk inda ya tsaya for a very long time, sai ka yi marking shi, ka samo lower fixed point ɗinka kenan. To shi ma anan akwai waɗansu matakai da ya kamata ka ɗauka na kiyayewa. Na farko, dole ka tabbatar da cewa in kana so ka samu accurate result, na farko sai ka tabbatar ice ɗin nan an yi ta da ruwa ne wanda ba gaure, ruwa mai kyau ne, so that ya zama lower fixed point ɗinta, melting point ɗinta ya zama ko dai 0 degree Celsius ko kuma 32 degree Fahrenheit. Na biyu kuma, ka tabbatar da cewa shi bulb ɗin nan na shi thermometer is fully covered by the ice, kankaran sun zagaye shi don ya iya samun temperature ɗin ita wannan kankaran. Na kuma uku, don wannan ba na farko ba ne, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Na ukun shine ka tabbatar da cewa shi mercury level ɗin nan da ke wanda zai fito daga nan ya bamu lower fixed point, kada ya zama kankara ta kulle shi, ya zama ya fito inda za ka iya ganin shi kai marking ɗin shi. Wayannan su ne precautions guda uku da mutum zai ɗauka in yana so ya samo lower fixed point ba tare da wani kuskure ba. To abu na gaba, sai kuma mu zo mu final calibration din. Yanzu nan muka yi demonstrating experiment da za mu samu upper fixed point, mun yi marking din shi anan, kuma ga inda za mu samu lower fixed point, sai mu yi marking din shi. To mu ɗauka cewa muna so mu yi calibrating wannan using degree Celsius ne. Mu mun san lower fixed point shine 0 degree Celsius, upper kuma shine 100 degree Celsius. So ko menene distance ɗin nan da ke tsakanin su? Misali, da a ce na samo distance tsakanin upper fixed point da lower fixed point ya bani 50 centimeters, misali nike yi. To shikenan, tunda na san tsakanin 0 zuwa 100 ai 100 ne, sai raba shi gida 100, ma'ana 0.5 cm, 0.5 har gida 100. Kowane 0.5 yana representing 1 degree Celsius kenan. Tunda na san between lower fixed point 0 degree Celsius da upper fixed point 100 degree Celsius, mun san 100 ne. Idan kuma da ce zan samu 30 cm, misali nake, ita wannan 30 cm in sai raba ta gida 100, ma'ana 0.3 har so 100, shi zai bani 30. Kowane 0.3 is 1 degree Celsius. Idan ka gama, ta za ka iya samun wani level of thread na mercury a ƙasan lower fixed point. Shi kuma sai ka raba shi ma into equal part, ya zama minus 1, minus 2, minus 3, har zuwa inda ake so. Sannan kuma za a iya samun wani level wanda ya wuce saman ɗarin, shi ma a ci gaba da raba shi ya zama 101, 102, 103, har inda ya kai. Haka ake final calibration bayan an samu upper fixed point da kuma lower fixed point. To amma idan a ce ina so in yi calibrating din shi ne a degree Fahrenheit ba degree Celsius ba, mun san lower fixed point ɗinmu shine 32 degree Fahrenheit, shi kuma upper fixed point ɗinmu shine 212 degree Fahrenheit. To nan wajen shine 32 ɗinka, nan kuma shine 212. Kuma idan ka ce 212 minus 32 zai baka 180. Sai ka raba wannan tsawon gida 180, kowanne yana representing 1 degree Fahrenheit. In akwai ƙasa ma, ka yi layi ɗaya baka 31, ya koma 30, 29, har dai zuwa inda ya kai.
Nan saman kuma ya zama 213, 214, 215, har ya kai ƙarshen da zai kai. Wannan shine inda ake dividing din length between the lower fixed point and upper fixed point into 100 a samu degree Celsius, ko kuma into 180 a samu degree Fahrenheit. To, abu na gaba shine idan muna so, bayan mun yi determining upper fixed point, mun kuma yi determining lower fixed point, ba ma so mu rarraba shi into wannan degree degree Celsius din, kawai za mu bar shi haka ne. To, yaya ake calculation da shi? To, sai mu ce bari mu ɗauka cewa difference in height between the lower fixed point and upper fixed point mun samu 100, mun samu y. To, yin sai kuma na sa shi a cikin wani abu mai zafi, sai ya kawo nan wajen, shi kuma bambancin shi daga lower zuwa wajen shi kuma x. To, idan kana so ka samu value of x na in degree Celsius, sai ka ce theta is equal to shi wannan x din all over shi wannan y din times 100 degrees Celsius. Ko mai ka samu shine temperature ka da ke representing x din na in degree Celsius. Mu ɗauka wannan 30 centimeters ne, nan kuma sai na samu 5. To, kaga zan ce 5 over 30 times 100. To, duk abin da na samu shine in degree Celsius, idan ban yi calibrating na rarraba shi ba kenan. To, abu na gaba kuma na ƙarshe a wannan lecture shine wa'anne hanyoyi ake bi a improving sensitivity din thermometer, wato mu inganta inda da ta ji zafi za ta indicating, shine sensitivity ɗinta. So hanyoyin ga sunan da yawa. Na farko shine da glass stem, shi wannan ɗan siririn glass ɗin gashi, mu tabbatar cewa bai da faɗi sosai, siriri ne, so da duk inda temperature ya kumbura a nan wajen na shi mercury zai sauri ya daga sama. Abu na farko kenan. Na biyu kuma, da glass ɗin ka tabbatar thermal expansivity ɗin shi is very small, saboda idan kai heating glass ɗin ya kumbura, mercury ya kumbura, to ba za ka ga yawan tasowar wannan abun ba, saboda shi kan shi glass ɗin nan ya ƙara faɗi, to ba zai bar mercury ɗin ya sama ba. To, dole mu tabbatar glass ɗin da za a amfani da shi yana da lower thermal expansivity. Na uku kuma shine mu tabbatar liquid ɗin da za ka yi amfani da shi, ko alcohol ne ko mercury, ya zama yana da good thermal conductivity and good thermal expansion, ma'ana da ya ji zafi zai kumbura shi liquid ɗin. Sannan na huɗu kuma shine shi liquid ɗin ka tabbatar yana da good thermal, wannan thermal conductivity, wannan kuma good thermal expansivity, ma'ana zai kumbura, wannan kuma da ya ji zafin zai conducting ne. So idan aka ɗauki wannan matakai guda huɗu, za su taimaka ya zama nan da nan ko ɗanya zafi yake, ita thermometer za ta iya nuna shi, kuma wannan shi ake kira sensitivity ɗin ita thermometer ɗin. To, yan nan muka zo ƙarshen wannan darasi namu na ɗaya a wannan ɓangare na heat and internal energy. Muna gode ma kowa da kowa da ya bada lokaci ya kalli wannan koyarwa. Idan akwai neman wani ƙarin bayani ko tambaya, ga lambobin wayan mu, ga email addresses ɗinmu. Muna barar addu'o'i daga dukkan musulmi da yan uwa gaba ɗaya. Allah ka samu dace duniya da lahira. Idan mutuwa ta zo, Allah ka samu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال.